Amma da sauran kallo, rana da mati zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allah wannan ita ce fitowa ta 105 a harshen Hausa, don za a samu 106 a harshen Turanci na wannan fitowa. Wannan fitowa tana da take mai suna Katsinawa ku sanya ido akan manyan 'yan kwangilarku a jihar Katsina. Ala kulli halin, niyya da manufa shine a ci gaba da jawo hankulanku cewa mutanen nan da suka biyo ku gidajenku da shagunanku da majalisunku da ofisoshinku da dandalin da kuke zuwa kuna hirar majalisu, suka yi maku ƙaramin murya, suka roƙe ku, suka yi maku alfarma ta ƙuri'a, suka yi maku takuta ta ƙuri'a, suka ce ku ba su amanar dukiyoyinku da rayuwarku, za su mulke ku bisa ga adalci da sanin ya kamata, ba za su cuce ku ba, su ci amanar ku ba. Abubuwa sun canza. Za mu ci gaba da muku cewa mutanen nan suna nan, ba su daina cutar ku ba, ba su daina ha'inta ku ba, ba su daina yi maku rufa-rufa ba, ba su daina yin haɗama da dukiyarku ba. Yadda in kun fahimci yadda labarin yake, to ku yi amfani da katunan zaɓen ku, zaɓe ya kusa zuwa. Ku kori dukkan wani wanda ya ci amanar ku, ya yaudare ku, ya muku sama da faɗi, ta yadda mutane za su shiga taitayinsu kuma kowa zai ba da gudunmuwa wajen gina ƙasa mai inganci. Kafin wannan, ga saƙonni. Saƙo na farko shine muna da ƙara tunatar da Najeriya cewa ba a rasa masaba ta tsananin cin hanci a cikin 'yan sanda, ba ta rasa masaba da rashin biyan su hakkinsu a kan lokaci. A maganar da ake yanzu, 'yan sandan da aka ɗauka bara wanda adadinsu ya kai 10,000 sun yi aiki na wata 10 har yanzu ba a ba su ko kobo ba, ƙarƙashin jagorancin sifetan 'yan sanda na Najeriya Adamu. Wa'annan 'yan sanda, za ku iya tabbatar da labarin nan duk cikin faɗin Najeriya. Ku je kowane inda 'yan sanda suke da wajen inda ke DPO, ku keɓe sabon ɗan sanda, ku ce mashi tun da ka shiga aikin 'yan sanda bayan ka karɓi horo shekara wata 10 da ya wuce, an baka albashi? Ansa shi ne ba a ba su albashinsu ba. Ta yaya suke cin abinci? Ta yaya suke wanki da wanka? Ta yaya suke biyan kuɗin makaranta da kuɗin haya? Ta yaya suke biyan kuɗin asibiti? Ta yaya suke biyan bukatunsu na yau da kullum? Lalle wannan bai rasa nasaba da ɗan sandan da ke riƙe da bindiga. Lalle zai iya ɗaukar damar wannan bindiga ya tsorata mutane, ko don saboda tsoron cin mutunci ya anshi kuɗi hannun mutane, wala Allah ba don yana so ba. Ya kamata mutane su san haka kuma su bi a hankali, su taka tsantsan. Akasari 'yan sandan da ba su albashin wata 10 ba sa da cikakken natsuwa ba da cikakken hankali, saboda hakkin siyasa gale kuma matsalar da rayuwa ta masu yawa a idanunsu. Na biyu, ga hotuna nan guda biyu yanzu na bidiyo. Ku kalli na farko, ku kalli na biyu. Ƙura ta kai bango, talaucin da ake cewa ya addabi mutanen jihar Katsina ta tabbata. Da maza aka sani da zuwa cirani, ga mata nan wanda 'yan ta'adda, 'yan bindiga suka hana zama ƙauyukansu, sun bazama, Sun fara hijira zuwa wasu jihohi, hada jihohin kudu, mazansu da matansu, wajen neman abinci saboda ana fuskantar tsananin talauci da yunwa a jihar Katsina. Ba ni na faɗa ba, hukumomin gwamnati tarayya sun ce jihar Katsina ta fi kowace jiha talauci a Najeriya, ta fi kowace jiha rashin yin aiki a Najeriya, kuma ta fi kowa 'yan ta'adda a Najeriya. Ga bidiyo nan guda biyu ku kalla.
Shekara da shekaru an san jama'an Arewa da zuwa cirani a sassa daban-daban a faɗin Najeriya, kai musamman ma zuwa kudancin ƙasar. Amma abin da ya sauya a cikin wannan sha'ani na fita cirani shine, a baya maza ne kaɗai kuma waɗanda mafi yawansu matasa ne ke fita. Amma a yanzu sai aka wayi gari an sami matan aure har ma da ƙananan yara na fita domin samun mafita ko kuma guje ma wani matsanancin hali. Shin ko me ya jawo haka? To da Allah ko za ka mana bayanin daga ina kuke kuma me yasa za ku fita da yara da mata haka?
Barka mun gode ma Allah. Shi ya nuna mana wannan lokaci. Kana ji ko? Abin da dalilin da ya mu kowa ya san yanayin da ake ciki yanzu.
Na mulkin nan.
Na mulkin nan ba a kula da talaka. To saboda Allah mu ta ya gare mu maza. Ba
Za a ce roron wake.
Ba abun mamaki ba ne. Amma ya ga mata abun mamaki. To ga yau an kwa an tashi an waye gari da mu da mata kowa muka kan mata mota wurin neman halaliyar mu. Saboda yanzu ba mu da inci a ƙasar.
Yawa.
To gaskiya rashin sana'a yi da rashin zama laya da rashin abun yi shi ya kawo mun kai to mun ka baro gidajen mu wurin neman abun da za mu ruwa muka asiri.
Maza da mata kenan.
Maza da mata.
To yanzu ina kuka nufa kenan?
To yawancin taron nan duk da kan gani duka daga wanda za a maniji sai wanda za a makera. Mamaki ma babu akwai na makwa wurin nan.
Ba na Lagos.
Ba na Lagos.
Amma dai wasu kudu.
Ni kuma zan je aikin gawai.
To su mata da yara innan da muka gani. Eh.
To ai kaga ga jiha ta can.
Okay.
Ga jiha ta.
Okay, su kuma sauran matan ba tare kuke ba?
Yawwa, wanga kuma ba san mazajen su. Ko ba gaskiya ba.
Gaskiya ne.
Duk abin da za ka yi ka ɗauki nauyin jama'a da yawa.
Haka. Mafiya yawan waɗannan mutane sun taso ne daga sassa daban-daban na jihar Katsina sakamakon tsananin rashin tsaro da ake fama da shi a yankin. Lamarin da ya sanya harta noma da aka dogara da shi a yankin ya gagara. Sai kashe-kashe da yin garkuwa da mutane. Wannan shine lamarin da jama'ar Jabiri a garin Funtuwa ke gani a kowace rana. Wato hijirar mata da yara ƙanana daga ƙauyuka zuwa birane da kuma yawan barace-barace. Halin da jama'a jihohin Katsina, Zamfara, Sokoto da sauransu suka samu kansu kenan. Daga Funtuwa a jihar Katsina, Abdurrahman Zubairu, labarin farin wata.
Abin da ya faru da ni, kashe min miji da aka yi gona. Ya je gona je waya da marece aka kashe shi. Ga mu da yara, aka je aka ɗauko mu gawar shi da mangariba aka kawo mamu. Ga mu da yara ɗa 24 ya ban mu da su, mu kuma mata mu uku. Kun ba mu da abincin ba su. Ita ƙaramar nan uwayenta sun tafi da ita. Sai aka waro ɗa guda aka kawo man na gama da nawu. Muka kawo wasu nan ba tsari makaranta. Muka riƙe saura manyan. Ga mu nan wurin muna yawo da su nan wurin. Muka gana ana cin abinci muka zo nan wurin muka zanna da su. Mu riƙa samun abin da muka ci tun da ba mu da shi. Gida ba mu da shi nan. Kun ba su da manyan ɗiya wanda za su riƙa mamu su.
Ba haka suka koro mu daga mun san hijaban mu. Faranti ba mu ɗauko ba, taki, hatsi, abinci, ba abin da muka ɗauko muna biyan suna kashi, suna halbin 'ya'yanmu, gawa ba ta ɗaukuwa. Ga gawar danginmu muna kallo ba ta ɗaukuwa, ga su na muna kallo 'ya'ya, ni kaina na 'ya'ya biyu suka kashe mani. 'Ya'ya biyu suka kashe mani, ina kallo ya daga nan aka je da motoci aka ɗauko gawa yake. Ina kallo ina gudu na hawa wani rahi ana ce mai gulbi, a nan suka halba, a nan suka kashe mani 'ya'ya cikin daji. Mutanen na taimaka a yaƙe mu da su, a an san mu makaman nan. Makaman nan sun dame mu. A dare na Allah ga wulakanci su nema mata, ga kayan da muka baro an kwashe. Taki, hatsi yau haka muka dira nan a cikin karamar hukumar na ta Faskari, haka muka dira. Abin da za mu ci ga noma, an gyara gonaki an kaibe, sun ce ba za mu yi noma ba. Ba za mu yi noma ba, sun kaibe, sun mun kaibe kai, mun kaibe gonaki, maza mu na nan na ta tabele cikin gari. Suna kuka, suna karawa, ba su ci, ba su sha, mu kama abincin an ba mu. In mun tuna da wahala da muka baro gida, abincin bai hada mama.
Na uku, muna nan dai muna ƙara bin ba'asi.
Gwamna Aminu Bello Masari, muna nan muna jira kai ma Katsinawa bayani menene dangantaka kamfanin giya na Nigerian Brewery da jihar Katsina har ta kai ga ya zuba kuɗi a cikin asusun ajiya na Subeb 16 ga watan 1 shekara ta 2019. Jihar Katsina ta zuba jari ne a kamfanin giya aka maido mata da riba, ko jihar Katsina tana bin kamfanin giya na Brewery kuɗi aka maido mata bashi? Muna buƙata a ba mu ba'asi saboda jihar Katsina ba jihar ku bace ba ku kaɗai, jiha ce ta mutane miliyan 7.800. Muna da hakkin mu ba'asin abin da mu fahimta ba. 'Yan gratuity da 'yan scholarship da 'yan casual da masu koyon aikin asibiti da ke Kankiya, aikin asibiti, aikin lafiya da ke Kankiya, da wa'anda ke Daura, da 'yan kwangila da aka riƙe ma kuɗi aka ƙi biyan su, da ma'aikatan gwamnati da aka tawaye ma hakki aka hana su ci gaba aka hana su promotion, da wa'anda ake matsintsi ɗaya ɗaya ana cin mutuncinsu da ba su da uwa a murhu. Dukkanku ku yi ta addu'a, Allah na sani da abin da ake muku. Ku yi ta Allah ya isa saboda Allah ya isa. Ku yi ta fatan Allah ya kawo muku mafita don zai kawo muku mafita. Sannan har yanzu muna ƙara tabbatar da cewa ya zuwa yanzu ana bin gwamnatin jihar Katsina fiye da biliyan 250 na bashi. Sannan gwamnatin jihar Katsina ta ɗaura da niyyar ƙudurin sai ta ci bashin biliyan 50 a cikin wannan shekara. Sannan tana nan tana sunsunan Bankin Duniya ta ƙara cin wani bashi na biliyan 250. Kuma duk da haka gwamnati so take kowa ya yi shiru, a yi mata ladabi, a yi mata biyayya a ƙarƙashin dimokuraɗiyya inda ya kamata a tuntuɓi mutane kafin a ci bashinsu. A cikin wannan shiri mai taken mutanen jihar Katsina ku sa ido akan manyan 'yan kwangilar jihar Katsina, za mu ba ku labarin wani kamfani mai suna Abdin Construction Limited, wanda ya samu rajista 29 ga watan 6 ga watan 4 shekara ta 2005. Wannan rajista an yi ta ne a cibiya mai makamfanoni rajista a Abuja mai suna Corporate Affairs Commission. Kuma an je an yi bincike na doka bisa ga hakki a gano suwa ke da kamfanin nan. Ga sakamakon binciken nan, za ku ga sunayen suwa ke da kamfanin Abdin Construction. Wannan sakamakon bincike wanda ke ƙarƙashin file 3A na sa maku su tare da wannan murya. Wannan kamfani na Abdin Construction yana ɗaya daga cikin kamfanonin da ya fi kowa yin aikin maƙudan kuɗi a jihar Katsina. Abin da ya jawo hankalina ga wannan bincike shine wata rana kawai sai aka farka 22 ga watan 10 shekara ta 2018, wata uku kafin a yi zaɓe. A wannan rana kawai sai gwamnatin jihar Katsina ta yi amfani da asusun ajiya ta da ke bankin UBA, asusun ajiya mai lamba 10192652262, sai ta biya wannan kamfani na Abdun Construction Limited. Ta saka ma wannan kamfani kuɗi a cikin asusun ajiyar wannan kamfani wanda ke da UBA mai lamba ajiya 10064249393. Nawa aka zuba ma wannan kamfani? Rana ɗaya aka zuba ma kamfanin nan biliyan 10.
Da miliyan 784 da dubu ɗari da bakwai da miliyan 753 da dubu 482 da kobo 14. A cikin wani takarda, ɗaya daga cikin daraktocin kamfanin shine Alhaji Ɗahiru Barau Mangal, shine chairman na wannan kamfani, shine ya fi kowa adadin jari a cikin wannan kamfani, mai jarin a shaya miliyan 4. Ya aka zuba wannan kuɗi? Sai aka raba wannan kuɗi kishi uku. Aka zuba miliyan 342 da dubu 926 da naira 778 da kwabo 8, aka zuba su sau 11 a wannan ranar. Sai kuma aka koma aka zuba miliyan 14, miliyan 416 da naira 65,000 da naira 913 da kuma 44, shi ma aka zuba sau 12. Sai kuma aka koma aka riƙa zuba miliyan 221 da dubu 439 da naira 843 da kuma 22. In ka buga adadi, rana ɗaya, 22 ga watan 10 shekara ta 2018, wata 4 kafin zaɓe, sai da aka zama wannan kamfani daga asusun gwamnatin jihar Katsina kuɗi biliyan 10 da miliyan 784 da dubu 482 da naira 14,000. Abin tambaya nan shine, tun da wannan kuɗi sun fito daga asusun jihar Katsina, ya kamata a yi mutanen jihar Katsina bayani wani irin aiki ne aka yi da wannan kuɗi, a wace rana aka ba da wannan aikin, ina takardun wannan aikin, da ina da ina aka yi wannan aikin. In jihar Katsina bata ba da ansa ba, ya kamata hukumomin EFCC da sauran hukumomin bincike na irin wannan kuɗi a sa ido da walaki goro a cikin miya, musamman da aka biya kuɗin nan gab da yin zaɓen shekara ta 2019. Wannan hakki ne na mutanen Katsina su san yadda ake sarrafa dukiyoyinsu. Wata kuma na sake zagayowa, wannan an yi watan 10, sai kuma aka koma a asusun ƙaramar hukumomi, ma'aikatar ƙananan hukumomi, inda ake tara kuɗin ƙananan hukumomi 34, inda babu wani jami'in ƙaramar hukuma mai sama wannan akawun kuɗi. Wannan akawun mai sa mai kuɗi, daga shugaban aje kuɗi, accountant general na jihar Katsina, sai permanent secretary na ma'aikatar ƙananan hukumomi, sai wani director finance. Ranar 23 ga watan 11, wancan an yi 22 ga watan 10, zaɓe na ƙara karatowa, 23 ga watan 11 shekara ta 2018, sai aka biya kamfanin nan rana ɗaya biliyan 17 da dubu 771 da naira dubu 69 da dubu 69 da naira 945 da kobo 20. Shi an raba kuɗin nan miliyan 700, miliyan 807 da dubu 775 da naira 906 da dubu 60. Sai da aka zuba su a wannan rana sau ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Kuɗi suka tashi biliyan 17 da dubu ɗari bakwai da miliyan 771 da dubu 69 da naira 945 da kobo 60. Da wannan binciken da aka yi, suwa ke da kamfanin nan?
Da wannan kuɗi da aka biya daga asusun jihar Katsina, asusun ajiya na bankin UBA zuwa asusun ajiya na bankin UBA na kamfanin Abdul, wanda ke ƙarƙashin jagorancin Ɗahiru Barau Mangal, da kuɗin da aka cire daga asusun ajiya na Access Bank na hukumar ƙananan hukumomi, ma'aikatan ƙananan hukumomi na Katsina, aka sanya a cikin akawun ɗin UBA na Abdul Construction, dukkan su ga sanan na sa su tare da wannan murya. Abin tambaya shine, wani aiki wannan ya na kamfanin ƙana, wani aiki ya ma ƙananan hukumomi aka biya shi biliyan 17 da ɗoriya a cikin kwana ɗaya, a lokacin da akwai 'yan kwangilan masu bi, akwai ɗan kwangila mai bin naira 30,000, akwai mai bin 50,000, akwai mai bin 100,000, akwai mai bin 500,000, akwai mai bin miliyan 1, akwai mai bin miliyan 2, miliyan 10, miliyan 5, duk ba a biya su ba. Amma an biya kamfani ɗaya fiye da biliyan 17 a ma'aikatar ƙananan hukumin jihar Katsina. Tambaya shine, wani aiki wannan kamfani ya ma ƙananan hukumi aka ba shi wannan kuɗi? Yaushe aka ba da wannan kuɗi? Da ina da ina aka yi wannan aiki? In jihar Katsina ba ta ba da wannan ba'asi ba, kamfanin nan bai cikakken bayani ba, ya kamata hukumar EFCC da sauran cibiyoyi su bincika da walaki gora cikin miya. Shi yasa ake ta labarin cewa talauci ya yi Katsina yawa, kuma shi yasa ake ba da shawarar cewa a daina yin siyasa irin ta Ubangida. Kowa ya sani, ko mutane ku sani cewa wannan wallahi so mun taɓi ne. Zan kawo muku tun daga shekara ta 2015 hawan wannan gwamnatin ta Masari zuwa shekara ta 2020 watan 11 da ya wuce. Zan kawo muku lissafi bayan lissafi, kuɗi bayan kuɗi, wanda gwamnatin Masari ta biya kamfanonin Ɗahir Mangal da ke harka da jihar Katsina. Daga ƙarshe za mu tara adadinsu ku ji iya biliyoyin da aka biya wannan kuɗi, sai a ɗora alamomin tambaya: wani irin ayyuka ne aka bayar ake ɗiba kuɗin ƙananan hukumomi da kuɗin gwamnati ana ba kamfanin Masanawa Enterprises, ana ba kamfanin Abdul Construction da sauran kamfanoni wanda kuke mamaki ba ku san da su ba na Ɗahir Mangal, wanda mu mun san da su, wanda kuma za mu bayyana sunayensu cikin lokaci a lokaci mai zuwa insha Allah. Mutanen Katsina, idan kuna so mu ceci kawunan mu daga ƙangin bala'i irin na siyasar muke ciki yanzu, to a daina siyasa ta Ubangida. Daga radda aka fara siyasa shekara ta 1999 har zuwa yanzu, in dai kana son ka yi tasiri a siyasa sai ka miƙa wuya ga Ɗahir Mangal. Shi ne ubangidan siyasar kowa, shi ne ke taka ma kowane ɗan siyasa birki, shi ne ba a iya yi sai da shi. Shi ya sa komai ya rataya a wuyansa ya ta'allaka a kansa. Shi ya sa ba ka iya samun wani matsayi na siyasa ko a PDP ko a APC sai da yardarsa da amincewarsa. Saboda me? Shi ne ke da ƙarfin halin kuɗin da zai bayar a ci zaɓe. Shi ko duk wanda ya biya kuɗin mai ganga, duk wanda ya ba mai ganga kuɗi, dole a yi mai irin kiɗan da yake so. Kira nan shine, mutanen jihar Katsina, mu ɗauko mutanen kirki masu ilimi wayayyu, ko da ba su da kuɗi, mu ɗora su a kan sikeli na adalci da ihsani, mu nemi tarihinsu da tarihin iyayensu da asalinsu da dangantakarsu da 'yan uwansu da iyayensu da maƙwabtansu da wanda ke aiki ƙarshensu, mu auna mu ga idan ya cancanta mu ba su mulki. Idan ba haka ba, Za mu ta miƙa mulki a yaran wasu, mu ta mulki a kan mu miƙa ma mutane wanda ba su da asali mai kyau, mu miƙa musu mulki. In muka yi wasa mu ɗauki mulki ba bincike mu miƙa ma wanda ma akwai tsinuwar iyaye a kansu, ko kuma akwai fajirci da fasikanci tare da su, mun ƙi bincikawa saboda son zuciya mu miƙa musu mulki, su kai mu su yi mana aski inda babu ruwa, su yi mana aski da tsingaro. Duk wanda aka yi ma aski da tsingaro ya san abin da zai biyo baya, zubar jini. Wanda duk jinin shi ya zube, abin da zai biyo baya mutuwa. Ya zuwa yanzu kam ga mutane da tafiya da ƙafafuwansu a Katsina, amma matattu ne a ruhi. Ga talauci, ga yunwa, ga fatara, ga rashin lafiya, ga rashin kwanciyar hankali, ga ɗimauta, amma ga dukiyoyi na ana fatali da su, ana wasa da su a ƙarƙashin wannan gwamnati wadda wai ta zo da ƙaryar za ta yi mulki bisa ga adalci da amana da ihsani. Mu abin da muka gani cin amana da yaudarar mutane da sama da faɗi. Kuma a cikin wannan halin ne ake cewa wai a yi shiru. Mu dai ba za mu yi shiru ba, ko me ta fanjama fanjam, duk abin da zai je ya daɗe bai dawo ba. Mutanen jihar Katsina, a farka, a faɗaka, a hankalta, idanuwanku su buɗe. Ruwan teku ya riga ya kawo ma kowa wuya a Katsina yanzu. Abin da ya rage, in aka yi wasa ruwan nan ya kai ga goshi ya haɗiye kowa, wa iyazu billah. Allah ka kare mu daga irin wannan azzalumai da ke mulkinmu. Wa radallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da